Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna 4 ga watan Julai 2025. Wannan rahoton yana maganan Jamhuriyar Musulunci ne, Iran, take maganan ƙungiyoyin musulmai na duniya da ƙungiyoyi kowane iri su yi gaggawan kawo wa 'yan Gaza taimako. Talakawan Falastinu suna cikin wani mawuyacin hali, jama'a. Kun san ita Iran yanzu an tsagaita wuta, kaman kai ne a ɗaure ka, sai a jefa ka a cikin kogi, sai a ce kar ka jiƙe. To ita Iran yanzu an yi sulhu da ita a zahirance, ba ta da hurumi kuma ko a addini ko me za a yi yanzu ba za ta kai ɗauki ba, saboda in ta kai ɗauki zai zamana ta saba alkawarin da aka yi na sulhu, kuma Allah zai iya karya ta dan wannan. To shine duk da haka dai ta ga tunda ba za ta iya kai hari ba cikin Isra'ila, tunda ana maganan tsagaita wuta, sai jira Iran take su ƙara tsokano ta, nan ne za ta huce fishin wannan abin da ake wa 'yan Gaza. To shine take maganan cewa musulman duniya da ƙungiyoyi a yi gaggawan taimakon 'yan Gaza, suna cikin wani mawuyacin hali. Yanzu ku duba, ina Saudi Arabia, ina Qatar, ina Oman, ina Dubai, ina Turkiya, ina ƙungiyan Imarat, ina sauran ƙasashe. To ga musulmai 'yan Gaza, musulmai ne ahalus sunna, suna cikin mawuyacin hali, yunwa, ba abinci, kashe su ake kullum, ana cin zarafinsu, ana yi wa ƙananan yara fyaɗe, ana yin luwaɗi da maza, ana yin zina da matan aure, ana zina da ƙananan yara, wasu da zinan ake kashe ƙananan yara, yarinya 'yar shekara 3 Yahudawan nan hesu yi zina da ita. To Iran tana kallo, ba abun da za ta yi saboda wancan sulhu da aka yi. To take kira ga wa'innan ƙasashen tsinannu 'yan iska Yahudawan su ma su kawo wa 'yan Gaza ɗauki. To inda gaske ne, me zai hana su kai ɗaukin? Inda nake gaya muku, wa'innan ƙasashen duk Yahudawa ne. Yanzu da aka gargaza Isra'ila, kwana ɗaya, biyu, uku, Dubai ta yo jirgi na kaya ta kawo musu ɗauki, Saudiya ta aika, Dubai ta aika, Imarat, kowa ya aika wa Isra'ila ɗauki. Kuma daga baya muka gano ba ma ɗauki ba ne da kayan asibitin da suka yi ƙaryan shi suka kai, makamai ne suka kai wa Yahudawa, kuma gwamnatin musulunci, kuma da dukiyar musulmai. Shi yasa ku masu zuwa aikin haji, ku tattara dukiyarku ku je ku juye a Saudiya, su kuma su tattare su ba wa Yahudawa a kashe musulmai yan uwanku. Wallahi aikin hajin nan ma mu mun kusa mu daina zuwan shi, na rantse da girman Allah. Ku duba halin da yan Hamas suke ciki, ƙasa suke ɗiba suke ci, su ci su mutu, su ƙi cin ma su mutu. Amma duk ƙasar musulunci me ce ba ma me ce muku sannu, me ce musu sannu ma babu, bare ya taimake su. Amma ana taɓa Isra'ila da aka ga ɗaukin da musulunci suke kai musu. Munafukan banza, munafukan wofi, ‘yan iska Larabawa, dama almunafiquna wal munafiqatu, munafikai maza da munafikai matan nan, da kuma Allah ya ce iza ja'a kal munafiquna da wa mimma haulakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli madina. Allah ya san Larabawan nan tsinannu ne, shi yasa ya ce wa ma'aiki, ya Rasulullah, a cikin ka akwai munafikai tsinannu. To har yanzu akwai munafikai cikin Larabawa, ‘yan iskan banza. Allah abin takaici, abin kai Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Juma'a, yau Vendredi, ranar Juma'a 8 ga wata na Musulunci Al-Muharram, wata na ɗaya, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 4 ga wata na bakwai, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, yau rana ce ta Juma'a, rana wadda take da tarihi a addinin Musulunci. Saboda ita ce rana wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam, kuma ita ce rana wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da shi a cikin aljanna, Ita ce rana wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tuba annabi Adam bayan shaiɗan ya fisge su sun ci itaciyen da Allah ya hane su ci. Suka ce rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ya gafarta musu ranar Juma'a. Allah ya saukar da Annabi Adamu da Nana Hawwa'u daga saman bakwai zakkuwa wannan ƙasa ta duniya a ranar Juma'a. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar annabi Adam a ranar Juma'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa alƙiyamar kanta ba za ta tsayi ba face Allah ya alƙawalin za ta tsayu ne ranar Juma'a. Kada ku manta da karanta suratul Kahfi. Duk namiji ko mace wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba iko yana karanta suratul Kahfi a ranar Juma'a ko daren Juma'a, Allah yana haskaka maka tun daga wannan Juma'a har wata Juma'a mai zakkuwa da izinin Allah. Sa'an nan kada ku manta kuma da yawaita yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya fara da kansa a cikin Alƙur'ani, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi kasancewa kusa da niyya ina alkiyama su ne waɗanda suka yawaita yi mini salati. Don haka ku yawaita salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka yi tsira da aminci da albarka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalin gida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata awa, akwai wani lokaci wanda ba wani musulmi namiji ko mace wanda zai roki Allah Maɗaukakin sarki face Allah ya karɓa ya biya masa buƙatansa na duniya da lahira. Wannan lokaci yana nan a cikin ranar Juma'a. Saboda haka muke amfani da wannan dama domin mu yi addu'a ga ƙasanmu, mu yi addu'a ga shugabanninmu. Allah Maɗaukakin sarki da sunayensa mafi kyawu ya taimaki ƙasanmu ta Nijar da shugabanninmu. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka Ar-Rahman wa nad'uka Al-Barr Ar-Rahim wa nad'uka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula kullaha ma alimna minha wa ma lam na'lam. Allah ka zamanar da ƙasar Nijar lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Allah ka ƙara limka arzikin ƙasar Nijar. Allah ka tsare ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Dukkan wanda suke kulla makirci ga ƙasar Nijar, Allahumma alayka bihim. Dukkan waɗanda suke ma ƙasar Nijar maƙarƙashiya, Allahumma alayka bihim. Dukkan waɗanda suke ƙoƙarin tozartuwar ƙasar Nijar, Allahumma alayka bihim. Dukkan waɗanda suke so su ga ƙasar Nijar ta durƙushe na cikin gida da na waje, baƙar fata da jar fata, turawan mulkin mallaka da 'yan Nijar ɗin, Allahumma alayka bihim. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ya Allah, kai kace a roƙe ka kana karɓawa. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu. Shugabannin mutum daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare sa, Allah ka taimake shi, Allah ka ƙarfafe shi, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Maƙiyan shi na bayyana da na ɓoye, Allah ka karya masa. Maƙiyansa na cikin gida da na waje, Allah ka karya masa. Maƙiyansa jaffata da baƙar fata, Allah ka karya masa. Allah ka hauda su akan daidai, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah kakkabarsa da iyawarsa. Makirai maƙiya ƙasar Nijar waɗanda suke makirci ga wannan mulki, Allah mun gama ka da su, Allah ka yi muna maganin su. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta ahadus samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muna da mataimakin shugaban ƙasa Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa. Akwai mayyan ministrori irin su Modi, irin su ainihin wato Tumba, da sauran mambobi na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP irin su General Ibiro da makamantansu. Allah ka shiga a cikin al'amuransu, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka kabar su da iyawarsu. Muna da ainihin wato a gwamnonin jihohi, muna da kurefe-kurefe, muna da ade-ade, muna da sarakin gargajiya, uwayen al'umma. Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ƙara cusa musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu. Allah, duk abin da yake alkhairi ga al'ummar ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ka cusa shi a cikin zuciyoyinsu. Ya Allah, duk abin da ba zai kai ƙasar Nijar gaba ba, ba zai zama alkhairi ga ƙasar Nijar, ba zai zama alkhairi ga talakawan Nijar. Ya Allah, ko an ba su shawararsa, Allah ka zare shi daga cikin tunaninsu, ka kawo mana abin da yake mafi alkhairi bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allah ka kare mu daga sharri da bala'i da musiba a cikin addinin mu da duniyar mu da dukiyoyin mu da iyalan mu. Allah ka tsare mu gaban mu, ka tsare mu bayan mu. Allah ka tsare mu daman mu, ka tsare mu hagun mu. Allah ka tsare mu saman mu, ka tsare mu ƙasan mu. Ka kare mu daga sharrin makiya, ka kare mu daga sharrin mahassada, ka kare mu daga sharrin masu sharri. Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka Ar-Rahman wa nad'uka Al-Barr Ar-Rahim wa nad'uka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula kullaha ma alimna minha wa ma lam na'lam. Sojojin mu waɗanda suke hilin daga, Allah ka taimake su akan makiya, Allah ka ci gaba da ba su nasara, Allah ka taimake su akan makiya. Duk inda makiya suka buya, Allah ka bayyana da makiya gare su. Duk inda makiya suka kitsa suka kulla, Allah ka tona musu asiri. Duk inda suka bullo a ƙasar Nijar, ya Allah ka bada nasara ga jami'an tsaronmu, Allah ka taimaki jami'an tsaronmu, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ba su nasara, Allah ka tsare su da tsarewarka. Waɗanda suka yi shahada daga cikinsu, Allah ka yahe musu zunubansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su, Allah ka mai musu da alkhairi a cikin iyalinsu, Allah ka mai musu, ka zame musu gata a cikin iyalansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wato a ranar yau ministan tsaron ƙasar Isra'ila wato Israel Katz ya bayyana cewa suna yin shirye-shirye tare da haɗin gwiwar sojojin sama da na ƙasa na ƙasar Isra'ila don ganin sun murƙushe dukkan wata barazana daga birnin Tehran wato Iran na yiwuwar ƙara kai musu wani farmakin zuwa nan gaba. A ɓangare guda, shugaba Trump na ƙasar Amerika ya ayyana cewa hare-haren da ya kai ƙasar Iran sun tilasta wa mahukuntan Iran rugowa gurin ganin an buɗe ƙofar tattaunawa tsakaninsu da Amerika. Zargin da su kuma mahukuntan Iran sai ƙaryata shi a baya-bayan nan. A ɓangare guda, shugaban ƙasar na ƙasar Amerika wato Donald Trump ya ayyana cewa zuwa yanzu awanni 12 suka rage wa ƙasar Palestine wato yankin Gaza mutanen Hamas ko dai su amince da sharaɗin tsagaita wuta na tsawon kwana 60 wanda ƙasar Isra'ila ta amince da shi tun a farkon wannan makon, ko kuma su fito su ayyana a hukumance. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Wato a wannan rana ne ministan tsaro na ƙasar Isra'ila wato Israel Katz ya fito ya bayyana cewa suna yin wani babban shiri don ganin cewa sun murƙushe dukkan wata barazana ta ƙara yiwuwar kai musu farmaki da ƙasar Iran. Ministan tsaron da ya fito ya faɗi wannan magana ne sakamakon yaƙin da ya gudana tsakaninsu da ƙasar Iran na kwanaki 12, inda ya ce a halin yanzu suna shirye-shiryen ganin sun samu ikon sarrafa sararin samaniyar yankin Tehran, yadda za su girgiza ƙasar, yadda ko da nan gaba aka ce wa ƙasar Iran ta kai ƙara kai wa ƙasar Isra'ila hari, sai ta yi shayin aiwatar da ƙara kai wa Isra'ila hari a nan gaba. Sai dai a ɓangare ɗaya, shugaba Trump na Amerika ya bayyana cewa hare-haren da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika ta kai zuwa guraren da ake sarrafa nukiliya na ƙasar Iran sun tilasta wa ƙasar Iran tare da mahukuntanta yin fita cikin hanzari domin ganin kiraye-kirayen hanyoyin da za su bi domin tattaunawa da shugaba Trump, ganin an zauna an cimma hanyoyin da za a sulhunta. Sai dai ba da jimawa ba da fitar wannan rahoto, ministan wajen ƙasar Iran wato Abbas Araghchi ya fito ya watsi da zargin, inda ya ayyana shi a matsayin tsagwaron ƙarya na furta abin da bai faru ba.
Sai dai a ɓangare guda, shugaba Trump din ya ayyana cewa a halin yanzu ya bawa mahukuntan Hamas, wato dakarun ƙungiyar Hamas, awanni 24 na su fito su ayyana amincewarsu da ƙwarya-ƙwarya ƙudurin tsagaita wuta na kwana 60. Sai dai tun a karan baya fa ƙungiyar ta Hamas ta sha yin watsi da wannan yarjejeniyar ta tsagaita wuta, in ta kira ta a matsayin wani abu na rashin adalci, biyo bayan ana sa cewa za a tsagaita wuta na tsawon wasu 'yan kwanaki ne, amma ba a bayyana cewa za a kawo ƙarshen yaƙin da ba da ikon shigar da dubunnan motocin agaji zuwa zirin na Gaza, tare da sakin dukkanin fursunonin Falasɗinawa da kawo ƙarshen yaƙin a hukumance, inda suke furta hakan cewa a matsayin matakan da shugaba Trump ya ɗauka na kawo ƙarshen yaƙi na tsawon iya kwana 60 ne kaɗai a matsayin wani abu na rashin adalci wanda kuma ba za su amince da shi ba. So amma a wani ci gaban daban, ƙasar Iran mahukuntanta suna samun gagarumar nasara a biyo bayan koran dubin dubatar bakin haure da suke cikin ƙasar, wanda hakan ya ayyana karyewar tsaro a cikin birnin, ta inda ake haɗa baki da ƙasar da 'yan da bakin tare da kuma wasu maci amana ƙasar, inda ake farmakar manya-manyan dakarun ƙasar, inda a baya bayan nan ma aka kama wani fitaccen sanannen malami a ƙasar ta Iran wanda ya zauna a ƙasar tsawon shekaru 15, ake mutunta shi da martaba shi a matsayin kallon sanannen babban malami. Sai dai a halin yanzu ta bayyana yana daga cikin manya-manyan kusoshi masu leƙen asiri na ƙungiyar Mossad, inda a halin yanzu ƙasar ta Iran ta aike da shi zuwa gurin da ba a dawowa.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.